Kai ma kana daga cikin wanda yake neman mata ta gari wacce kake ƙauna kuma abin ya ci tura, to ka gyara zama. Dan ni kaina na so a ce na san wannan abin da daɗewa. Abubuwan guda uku ne, ka dage ka ji na uku. Na farko, akwai aya a cikin ƙarshen Suratul Furqan wanda take cewa: والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. In dai ka yi ta da khushu'i da yaƙinin an karɓa, kuma ka ɗan yi haƙuri ka jira, to insha Allahu za ka haɗu da fitacciyar yarinya. In ka haɗu da ita, shine wanda zai kai mataki na biyu, istikhara. Wato shine gaya wa Allah ka samu, amma shin wannan tana da alkhairi a tattare da kai? Sai ka je kai sallah raka'a biyu, za ka yi ta yi ba adadi har sai ka ji abin ya kwanta ma ko bai kwanta ma ba. Sai mu tafi mataki na uku, neman shawarwari daga wajen magabata wanda kake gani rayuwarsa akwai tsafta, wanda zaka so a ce kai ma ka zama irin haka. In ka samu irin wannan, zaka tambaye shi yanda ya aure, matsalolin da ya fuskanta wajen neman aure da yanda ya warware wannan matsalolin, dukka ne ma ka ji. Sannan ka tsaya ka duba ita ma kanta wace ce yarinyar da maman yarinyar, akwai mai faɗa a ji a gidansu, sai kuma unguwar da ta taso, zuri'arsu, in ma da hali makarantar da ta yi, shi ma ka iya samun wasu information. Sannan ita kanta za ka iya samun kwanciyar hankali in ka zauna tare da ita. Sai kuma a ƙarshe.